Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Saraki kashi na 52 na marubuciya Ummi Khairat. Faɗar irin tashin hankalin da Saraki ya kwana cikinsa ɓata baki ne, don ranar kan bacci ko kaɗan bai iya ɗauke shi ba, haka ya kwana a zaune. Da sassafe kuma koma ɗakin ta, wai ko ta dawo ne bai sani ba. A nan ne hankalinsa ya kai kan takardar da ta ɗora a kan gado kusa da diary ɗinsa. Kallon littafin ya cikin mamaki, ya aka ya zo ɗakinta, don shi har ma ya manta da shi, sai dai bai kula da hakan ba, ya ƙarasa da sauri ya ɗau takardar ya shiga karantawa don a buɗe take. Assalamu alaikum wa rahmatullah, fatan ka tashi lafiya. Na san zuwa lokacin da kake karanta takardar nan na riga da na yi nisa daga garin manya gaba ɗaya. Na sani har yanzu akwai igiyar aurenka a kaina, kuma ya kamata in sanar da kai kafin in tafi, sai dai ba zan iya hakan ba. Ina neman yafiyarka a kan hakan. Kamar yadda ka ce za ka sanar da ni abin da ka yanke, to na san dai ba zai wuce rabuwarmu ba. So ko yanzu da ba na nan ba abin da zai hana hakan faruwa, za ka iya saki na ko da ba na nan, ta yadda zan iya gudanar da abin da na tafi hankali kwance, kai ma kuma ka huta da riƙon igiyoyin da ba su da wani amfani. Na ƙarshe kuma na gode da duk abin da ka yi min na alkhairi a rayuwa, har ma akasarin hakan. Na yi farin ciki sosai. Ina gaya maka na ka kusa komawa cikin ahalinka kai ma da yardar Allah, kar ka tashi hankalinka don ba ɓata na yi ba, haka kuma ba sace ni aka yi ba. Na zaɓi abin da nake ganin ya fiye min ne a rayuwa. Ka kasance cikin farin ciki. Ta rubuta sunanta a ƙasan takardar, Sakina Safwan, wato Kisna. Ya maimaita karanta takardar fiye da tsammani ta yadda sai da ya haddace duk wasu kalmomi na cikin abin da ta rubuta. Gaba ɗaya ya kasa magana, bai san me zai ce ba, haka bai san me zai tuna ba. A maimakon ya kwantar da hankalinsa kamar yadda ta ce masa, sai ma damuwa da ta ƙara masa. Tashin hankalinsa shine ina ta nufa, ita da waye a inda ta je ɗin, wane hali take ciki. Wannan tambayoyin da wasu ma daban su suke damun shi a rai, suke hana shi sukuni. Ranar haka ya ƙarashe wuni sukuku, don ko abinci bai iya ci ba, ƙarƙari ya tashi ya yi sallah ya kuma komawa ya zauna ya buga tagumi. Sai washegari da safe ya tuno littafin da ya gani a kan gadonta, sannan ya fara tunanin ta ya aka littafin ya shiga ɗakinta kuma har kan gadonta, kuma lokacin ne ya sake tuno da abin da ta rubuta. Wato tana farin cikin ta sanar da shi ya kusa komawa cikin ahalinka. Ka kusa komawa cikin ahalinka kai ma da yardar Allah. A take ransa ya bashi garinsu ta tafi, tabbas can ta tafi. Dafe kansa ya yi cikin wata damuwar don sam bai so ta sa kanta a cikin abin da ya faru da shi ba, baya son duk abin da zai cutar da ita. Gidan sarauta kuma munafunce-munafuncen da ke cikinsa Allah ne kawai ya sani. Haka kuma akan biyan buƙatar su sukan iya yin komai, in wani abu ya same ta kam bai san yadda zai yi ba. Haka ya wani iri da shi cikin kwana 2 kamar wanda bai da lafiya, wanda zallar damuwa ce ta haifar da hakan. Tun a kwana 2 bayan ya gama shari'arsu ya shiga cikin damuwar sanin lokacin rabuwarsu ya zo, sai dai yana jin ba zai iya rabuwa da ita ba. Ya shaƙu da ita sosai da baya jin zai iya haƙura da rashinta, banda haka kuma ga matsanancin tausayinta da yake ji. Tunani ya shiga yi ya shiga in ya sake ina za ta nufa. In ya sake ta ina za ta nufa, ba ta san kowa nata ba bayan kawu, shi kuma ga abin da ya faru da shi, iyalinsa kuma sun gudu, to wajen waye za ta zauna? Wannan tunaninnikan ne suka addabe shi a lokacin da har ya Ya ce ba zai sake ta ba, ya sake shawara ba ta da inda za ta je, shi kuma baya jin zai iya jure rashinta. To me zai hana ya ci gaba da aurenta kawai? Sannan kuma ya zo da wata idea na gyara aurensu zuwa cikakken aure kamar yadda kowanne yake. Sai kuma gashi ita ta zaɓi tafiya ta bar shi, wanda kalamansa na baya ne suka zama silar komai da bai taɓa nadamar furta su ba sai a yanzu da yake jin kamar zai yi hauka saboda rashinta. Bai san ya damu da ita har haka ba sai da ta sa ƙafa ta tafi. Duk yadda yake tunanin zai yi kewarta in suka rabu, abin ya dame shi hakan ya shanye. Banda Allah ya isar Mai Martaba ba abin da zai hana shi bin bayanta can. To amma Allah ya isan da Mai Martaba ya mai inda ya taka katangar garin. To fa shi ne zai hana shi bin ta garin. Ita kam a tasha ta tsaya tana kallon ko'ina na garin sosai ta gaji, don wannan shi ne karo na uku da ta yi doguwar tafiya a mota. Kwana suka yi a hanya, haka a lissafinta sun yi kusan awanni 25 a hanya kafin suka sauka. Kuma hakan ma tana jin mutane na faɗin sun yi gudu a motar domin mai lafiya ce. Ajiyar zuciya ta sauke ta tari Napep tana faɗa masa ya kai ta hotel don dole sai ta huta kafin ta shirya yadda zuwanta masarauta zai yiwu. Wani babban hotel ya kai ta ya sauke ta, ta biya shi tare ta shiga ta kama ɗaki. Wanka ta yi sannan ta nemi wajen kwanciya don sun yi dukkan sallolinsu a hanya, so ba abin su ko da guda ɗaya. Bacci ta yi sosai don bata tashi ba sai wajen ƙarfe 1. Wanka ta sake yi da ruwan zafi ta haɗa jikinta sosai saboda gajiya ta yi saurin sakinta. Don a yau take son shiga masarauta, ba ta son ta daɗe don bata san ita matar aure ce ko bazawara ba, kar ta kwashi zunubi da yawa tunda ba ta da sanin ya yafe mata kamar yadda ta roƙa ko kuma bai yafe ba. Tana gama shiryawa ta saka hijabin ta har ƙasa tare da ɗaukar niƙab ta haɗo da shi cikin kayanta saboda amfanin da zai mata, ta saka ta fita. Mashin ta hau ta ce a kai ta kasuwar kayan kwalliya. Kafin a kai ta ta jigata ba kaɗan ba don ba ta saba hawa mashin ba, kuma titin wajen kasuwar ba shi da kyau. In suka shiga wani kwarin haka za ta yi tsalle ta dawo zaune, har dai ta samu suka ƙarasa da sauri ta sauka ta biya shi kuɗinsa ta wuce tana faɗin ba ita ba mashin har abada. Wani babban shagon kayan kwalliya ta shiga ta faɗa musu abubuwan da take so, suka ba ta ta biya ta fita. Hotel ɗin ta koma don ta riƙe sunan shi, kuma kasancewar babban hotel kusan duk wani mai tafiye-tafiyen hanya ya san shi. Tana shiga ɗaki ta ajiye ledar kayan da ta siyo, ta cire hijab ɗinta jikinta ta shiga toilet da sauri. Ruwa masu zafi sosai ta saka da tawul ta shiga aikin danna cinyarta har sai da ta ji ta dawo daidai kafin ta fito tana daɗa maimaitawa kanta ba ita ba mashin har gaban abada. Zama ta yi gaban ledar kayan ta shiga fito da su tana dubawa tana gyaɗa kai cikin gamsuwa da ingancinsu kafin ta ajiye su a gefe ta koma ta ɗau wayarta ta shiga intanet tana searching sunan masarautar Daulatin Nur. Cikin ƙanƙanin lokaci kuwa sai ga abubuwan da take nema kan labarin masarautar, yanayin adalcinsu, tsare-tsarensu, kai har da hoton Sarki Muhammad na biyu da kuma gidan sarautar. Ajiyar zuciya ta sauke cikin ayyana yadda yanayin tsarin aikin nata zai kasance. Bincike ba ta da matsala don ita cikakkiyar lauya ce amma fa mara satifiket. Sai dai matsalar shi ne ba ta san yaya cikin gidan yake ba da kuma yanayin tsarinsa da sashe-sashen cikinsa. Sai dai ta Ta sani in dai ta kai ga shiga ciki, to insha Allah ba ɓata lokaci za ta fahimci komai. Ƙarfe 4 ta gabatar da sallar la'asar, ta zauna gaban miro ta shiga fente fuskarta da kayan kwalliya da ta siyo. Tana gamawa ta tsira fuskarta ido cikin madubi. Kyakkyawar farar fatarta ta canja kala zuwa baƙa, baƙin ma mara kyau ɗin nan, haka ma hannayenta daga inda hannun riga bai rufe ba. Bai rufe mata ba wuyanta da ƙafafunta, duk dai ta san za a iya gani a jikinta, sai da ta shafe shi da kayan kwalliyan nan irin wanda ake yi wa 'yan fim in aka so canja mutum kama. Kyakkyawan dogon siririn hancin ta ya wani baje. A taƙaice dai ta ɗan yi muni, don duk yadda ta so canja kamanni fuskarta ba su canja ba, saboda dan kallo ɗaya za ka yi mata ka ci karo da kyakkyawan farin idonta da ke ɗauke da zarazaran gashin ido baƙi siɗik. Kayan jikinta ta kalla wanda cikin kayan da ya siya mata ne a makon ta samo wannan atamfar mai sauƙin kuɗi da ta kasance a shaf take. Bayan ta a farke ta sama yadda za ta ɗan yi mata yawa. Sai da ta tabbatar da komai ya yi yadda take so kafin ta tashi ta zura hijab ɗinta da ta kwanta a kan shi tun ɗazu ya wani yamutse. Ta goge jikinta da shi, duk ta yi dabara-dabara kamar bai samu wanki mai kyau ba. Napep ta faɗa masa ya kai ta titin gidan sarki, don a yadda ta karanta titin yana kusa da gidan ne. Wani kallon banza ya mata don a zatonsa tana cikin irin matan da ke soke kuɗin cefane a aljihunsu su tafi gidan sarki karɓar na sadaka. Bata kula shi ba duk da ta lura da abin da ya yi haka, tana jin mitar da yake yi ƙasa-ƙasa, sai dai abin da yake gabanta shi ya fi ƙarfin ta zauna mai da hankali kan irin shi. Yana ajiye ta ta miƙa masa kuɗinsa sannan ta tsallaka zuwa can tare da 'yan sandan da ke wajen suka yi kan gaba ɗaya suka yi yo gabanta. Gabanta na faɗuwa ta ce ta zo karɓar abincin sadaka ne kamar yadda ta ji mai Napep na mata mitar halin matan garin da yake tunanin ita ma ɗaya daga cikinsu ne. Sai da suka gama ƙare mata kallo kafin suka ga wani detector a jikinta don tabbatar da ba ta ɗauke da makami ko wani abu da zai iya cutar da al'umma. Sai da suka tabbatar da ba komai a tare da ita sannan suka bar ta ta shiga. A hankali take taka harabar wajen gidan mai matuƙar faɗi da girma, tana kalle-kalle cikin rashin sanin hanyar da za ta bi. Wani irin tsawa ta ji an daka mata da ya sa ta ƙamewa a waje ɗaya. Wani dogari ne sanye da yunifom ɗinsu ta gani a intanet ya sha gabanta, fuskar nan a haɗe da rashin imani yake tambayar ta me za ta yi a cikin gidan. Baki na rawa ta sanar da shi kamar yadda ta sanar da 'yan sanda. Sai dai ta ƙara da bayanin gashi ba ta san wajen ba, gaba yana faɗin ta biyo shi. Har can bayan gidan sarki inda ake rabon abinci ya kai ta kafin ya juya ya tafi. Kamar yadda ta ji mai Napep ya faɗa, ai kuwa mata ne ga su nan kamar me suna aikin karɓar abincin sadakar da bata san menene ba don bata ƙarasa can ba. Tana tsaye har aka gama rabon tsawon awanni 3 kafin ta ga bayi na ta aikin ɗaukar manyan kulolin da aka zuba abincin suna barin wajen, yayin da wasu ke aikin gyara filin wajen. Wata mata ce ta zo za ta wuce ta ji ana ta cewa shugaba, hakan ya sa maza ta sha gabanta tare da zubewa. Tsayawa shugaba ta yi tana kallon ta kafin ta sa ƙafa za ta yi shuri da ita, sai kuma ta lura ba ɗaya daga cikin bayinsu ba ne, hakan ya sa ta tambayi wace ce nan. Bayan wajen suka dinga faɗin ai ta daɗe tsaye a wajen, sai dai ban san wace ce ba su ma.
Wace ce ke baiwar Allah, me kuma kike nema a wajena? Ɗan ɗago kanta ta yi a hankali ta shiga magana kanta sunkuye a ƙasa saboda girmamawa, ta shiga yi mata bayanin ita matar aure ce da 'ya'yanta uku. Sai dai kwanakin baya mijin nata ya mutu kuma babu mai kula mata da 'ya'yan. Domin ba shi da wani dangi da ta sani, shi yasa take ta neman aiki don ta kula da 'ya'yanta biyu kuma ba ta samu ba, shine take roƙo don Allah ta samar mata aiki kowane iri ne a nan za ta yi don kula da 'ya'yanta. Ta marairaice fuska tana faɗin a taimake ta. Gaba jakadiya ta yi tana faɗin sai dai ta yi haƙuri don babu aikin da za a iya bata a nan. Wani irin mutuwar jiki ne ya sami Kisna ganin bata samu sa'a ba, gashi in ba ta nan jakadiya ba ta san kuma ba yadda za a yi ta samu shiga cikin gidan sarautar nan. Haka dole jiki a mace ta miƙe ta fara tafiya za ta bar wajen. Da sauri wata baiwa ta ƙarasa a wajenta tana mata magana tare da nuna mata hanyar da jakadiya ta bi, wai tana kiranta. Bata ɓata lokaci ba wajen bin bayan baiwar har zuwa can wani sashe mai ɗan kyau ƙarami da shi, inda nan ne sashen jakadiya suka zube a ƙasan kafet ɗin ɗakin suna jiran fitowarta. Ta ɗan jima sannan ta fito ta canja kayanta da alamun wanka ta yi, sannan ta sanar da Kisna za ta samar mata aiki matsawar za ta kiyaye dokokin zaman gidan ta kuma yi aikinta da gaskiya da amana. Jiki na rawa Kisna ta amsa da za ta yi hakan insha Allah. Ita kuwa jakadiya dama mami ta saka ta nemo wa Gimbiya Fadila 'yar aikin da za ta dinga taimaka mata saboda cikinta da ya tsufa, don yanzu cikin na wata 7 zai shiga na 8 ne. Gashi ita kuma ba ta son tafiya gida cikin rurumar sallar nan da ake ta bukukuwan hawa, shi yasa da ta yi tunani ta sa a kira mata Kisna. Can sashen bayi jakadiya ta sa aka kai Kisna kafin ta ce mata a nan za ta kwana don sai gobe za a kai ta wajen da za ta yi aiki. Ranar kwana Kisna ta yi tana sallah da addu'ar Allah ya ba ta sa'a kan binciken da ta saka a gaba, ya sauƙaƙa mata komai ya kuma taƙaita mata zamanta a nan, ya sa ta samu abin da ta zo nema da wuri. Tana gama karyawa jakadiya ta aiko aka tafi da ita wajen ta, daga kuma nan suka tafi wajen sashen mami. Kamar yadda jakadiya ta haka ita ma ta zube tana kwasar gaisuwa wajen mami. Kirarin da jakadiya take mata da ambatar gimbiyar giwa ya sa take kyautata zaton wajen mamin saraki suka zo. Sai dai ba zai yiwu ta tabbatar ba tunda ga su nan dai kawunansu a ƙasa ne ba ta ɗago ba. Gaisuwar su mami ta amsa kafin jakadiya ta shiga yi mata bayanin cewa ta kawo 'yar aikin da ta ce a samowa sarauniya Fadila. Jin mami ta yi tana kallon Kisna kafin ta ba ta umarni ta tashi ta zauna sosai yadda za ta iya ganin ta sosai. Ba musu ta zauna kamar yadda mamin ta ce, sai dai kanta na ƙasa har lokacin. Nan ma umarnin ɗago kai ta mata, hakan ya sa ta ɗagowar suna da ido kafin Kisna ta yi saurin janye nata. Zuciyarta na ce mata zuciyarta ta shiga bugawa da ƙarfin gaske ganin ta a zaune a gaban mamin saraki, don yanzu kam ta san ita ce tunda ta ga fuskarta. Sai da mami ta ɗan jima tana kallon ta kafin ta gyaɗa wa jakadiya kai alamun ta yi, kana ta umarce ta da ta fita ta ba su waje. Za ta yi mata wasu tambayoyi. Da hanzari jakadiya ta cika umarni. Tambayoyi ne ta yi mata kan asalinta, sunanta da kuma shekarunta. Amsa ta ta yi da ita 'yar garin Makwanci, sai dai aure ya kawo ta nan.
Mijinta ya mutu kwanakin baya, dole ta shiga neman yadda za ta kula da 'ya'yanta da mahaifiyarta da ke zaune tare da su, don ba ta san kowa ba cikin dangin mijinta. Shekarunta kuma 34 ne, sunanta Sakina. Ko da ta gama bayanin ta, mami ta daɗe tana kallon ta, don haka kawai take jin ba ta yadda da abin da ta faɗa mata ba, sai dai jin ita ke kula da 'ya'yanta da mahaifiyarta ya sa ta ƙyale aka kai ta sashen Fadila, don ita mutum ce mai tausayi. Sai dai ta gargaɗi Fadilan kan ta zama mai kula fa, tunda ba su san ta ba. Don haka ta sa ido a kanta, duk da jakadiya ta amsa mata da cewa ita ta san ta. Aikinta take yi hankali kwance a sashen Fadila yayin da take kwana a sashen bayi. Ganin ba ta da wata matsala haka ba ta nuna wani hali ba ya sa Gimbiya Fadila sake mata fuska kaɗan. Ta yin nan za mu dakata, sai nan gaba insha Allah. Bisalam, mu kwana lafiya.